'Yan uwana 'yan Najeriya, a yau muna bikin dimokuraɗiyya da kuma juriyar ruhin ɗan Najeriya. Tsawon shekaru 27 a jere, tun daga ranar 29 ga watan Mayu na 1999, al'ummarmu ta ci gaba da zaɓar shugabanninta ta hanyar akwatin zaɓe, tana ganin sauyin mulki cikin lumana, tare da warware saɓani a kotuna da majalisun dokoki maimakon ta hanyar tashin hankali. Dimokuraɗiyyarmu ba cikakkiya ba ce, amma tamu ce. Don haka wajibi ne mu ci gaba da kare ta tare da ƙarfafa ta. A kwanaki masu zuwa, jihohin Ekiti da Osun za su gudanar da zaɓe. Ina kira ga hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, jami'an tsaro da dukkanin masu ruwa da tsaki su tabbatar da cewa an gudanar da waɗannan zaɓuka cikin lumana da gaskiya. Dimokuraɗiyya tana raunana idan jama'a suka rasa amincewa da tsarin zaɓe. Ga Majalisar Tarayya, ɓangaren shari'a, 'yan jarida da ƙungiyoyin farar hula, ku ne ginshiƙan da ke kare jamhuriyarmu. Ku ci gaba da sukar gwamnati idan ya dace. Ku yi saɓani da ni idan kuna da hujja, amma kada ku daina yarda da Najeriya. Ga matasanmu, Najeriya ita ce gidanku kuma makomarku. Ku gina ta a nan, ku ƙirƙiri sababbin fasahohi a nan, ku yi aiki a nan, ku kuma kaɗa ƙuri'a a nan. Manyan ƙasashe ba su samu ci gaba ba saboda mutanen da suka gudu daga matsaloli, sai dai saboda waɗanda suka tsaya suka warware su. Ina miƙa gaisuwa ta musamman ga dakarunmu, jami'an 'yan sanda da jami'an tsaro, saboda sadaukarwar da suke yi. Haka kuma, ina godiya ga sarakunan gargajiya, malamai da shugabannin al'umma, saboda rawar da suke takawa wajen tabbatar da zaman lafiya da kuma sulhu. A yau, muna tunawa da juriyar 'yan Najeriya da suka ƙi yin ƙasa a gwiwa wajen kare 'yanci da dimokuraɗiyya. Muna girmama waɗanda suka fuskanci tsangwama, kurkuku, gudun hijira, har ma da rasa rayukansu domin al'ummomin gaba su more dimokuraɗiyya. Muna kuma tunawa da shugabannin ƙwadago, 'yan jarida, masu fafutuka, ɗalibai, mata, ƙwararru, shugabannin siyasa da kuma sojoji da suka taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da dimokuraɗiyyar ƙasarmu. Duk da cewa wannan shekarar ta zo da alhinin sakamakon sace yaranmu a jihohin Oyo da Borno, muna ci gaba da addu'ar dawowarsu lafiya, domin dimokuraɗiyya ba za ta yi ƙarfi ba idan babu tsaro. Saboda haka, gwamnatinmu ta ayyana dokar ta ɓaci kan harkar tsaro, tare da amincewa da ɗaukar sabbin jami'an 'yan sanda sama da 50,000 da kuma dubban sababbin sojoji. Kasafin kuɗin shekarar 2026 ya ware kuɗi naira tiriliyan 5.4 domin tsaro, mafi girma a tarihin Najeriya. Mun ci gaba daga matakin horarwa tare da ƙasashen abokan hulɗarmu kamar Amurka da Faransa zuwa matakin kai farmaki daidai kan wuraren da 'yan ta'adda suke. A yankin Arege da ke jihar Borno, mun lalata babban sansanin jagoran ISWAP. Yawan mutanen da ake kashewa sakamakon ta'addanci ya ragu da kaso 81 cikin 100 idan aka kwatanta da shekara ta 2015. Fiye da 'yan ta'adda 13,000 aka kawar a cikin shekara guda da ta gabata. Sai dai har yanzu muna buɗe ƙofa ga waɗanda suka yanke shawarar miƙa wuya. Tun daga shekara ta 2023, sama da mutane 124,000 daga cikin mayaƙa da iyalansu sun ajiye makamansu ta hanyar shirin Operation Safe Corridor. Ga 'yan bindiga, masu garkuwa da mutane da masu ɗaukar nauyin ta'addanci, ku miƙa wuya ko ku fuskanci cikakken ƙarfin gwamnatin Najeriya. Wannan damar ba za ta kasance a buɗe har abada ba. A irin wannan lokaci bai kamata mu riƙa ɗora laifin kan wata ƙabila ko wani yanki ba. Laifi ba shi da ƙabila. Dole ne mu kasance a haɗe domin maƙiyan Najeriya za su zama tarihi nan ba da jimawa ba. Ranar 12 ga watan Yuni tana da matsayi na musamman a tarihin ƙasarmu, ba wai kawai ranar zaɓe ba ce, rana ce da ta nuna yiwuwar gina Najeriya guda ɗaya. Muna tunawa da marigayi Chief MKO Abiola, wanda ya samu karɓuwa daga kowane sashe na Najeriya ba tare da la'akari da addini ko ƙabila ba. Muna kuma tunawa da marigayiya Kudirat Abiola da sauran jaruman dimokuraɗiyya. Muna tunawa da Chief Gani Fawehinmi, Bola Ige, Alfred Rewane, Abraham Adesanya, Anthony Enahoro, Balarabe Musa, Dan Suleiman, Beko Ransome Kuti, Frank Kokori, Arthur Nwankwo, Chima Ubani, Shehu Musa Yar'adua da sauran jarumai maza da mata da suka sadaukar da kansu domin tabbatar da 'yanci da muke morewa a yau. Jaruman 12 ga watan Yuni sun samar mana da 'yancin siyasa. Nauyin da ke kanmu yanzu shine samar da 'yancin tattalin arziki.
Dimokuraɗiyya dole ne ta bayyana a rayuwar jama'a, a damar da matasa ke samu, a bunƙasar noma, a ci gaban 'yan kasuwa da kuma mutuncin ma'aikata. Gyaran tattalin arziki da muka fara bai kasance domin sauƙi ba, sai dai domin ya zama wajibi. Tun daga shekara ta 2023, waɗannan gyare-gyare sun dawo da kwanciyar hankali ga tattalin arzikin ƙasa. Kuɗaɗen shiga na gwamnati sun ƙaru, an rage almundahana, an ƙara gaskiya wajen sarrafa kuɗaɗen jama'a, kuma amincewar masu zuba jari ta dawo. Zuba jari ya ƙaru a fannoni kamar noma da makamashi, da masana'antu da fasaha da kuma ma'adanai, da sufuri da kuma masana'antun ƙirƙira. Haka kuma ƙarfin tace mai a cikin gida ya ƙaru, wanda ke taimakawa wajen ƙarfafa tsaron makamashi da rage dogaro da shigo da man fetur daga ƙasashen waje. Lokacin da muka hau mulki, ɓangaren wutar lantarki na fama da matsaloli masu tarin yawa. Don magance waɗannan matsaloli, na rattaba hannu kan dokar wutar lantarki da ta baiwa jihohi damar samarwa, rabawa da kuma sarrafa wutar lantarkinsu. Hukumar kula da samar da wutar lantarki ta ƙasa tana aiki domin rage matsalar rashin mita, tare da shirin tara naira tiriliyan 4 domin biyan tsofaffin basussuka a ɓangaren. A yankunan karkara kuwa, an samar da wutar lantarki ta hanyar mini grid da sauran hanyoyi domin hidimtawa al'umma, jami'o'i, kasuwanni da asibitoci. Domin wutar lantarki haƙƙi ne da ya kamata kowane ɗan Najeriya ya mora. Duk da nasarorin da aka samu, har yanzu muna sane da cewa 'yan Najeriya da dama suna fuskantar matsin rayuwa. Saboda haka, muna mai da hankali wajen rage hauhawar farashi, ƙara samar da abinci, samar da ayyukan yi da inganta rayuwar jama'a. Mun fara fita daga yanayin rashin tabbas zuwa kwanciyar hankali. Mataki na gaba shine hanzarta ci gaba tare da tabbatar da cewa kowane gida, kowace al'umma da kowane yanki ya amfana da shi. Domin dimokuraɗiyya dole ne ta bayyana a aljihun jama'a. Domin tabbatar da cewa jama'a suna jin tasirin dimokuraɗiyya kai tsaye, gwamnatinmu ta himmatu wajen tabbatar da cikakken 'yancin cin gashin kan ƙananan hukumomi 774 na ƙasar nan. Matsalolin rashin tsaro da waɗansu ƙalubalen ci gaba sun samo asali ne daga rushewar tsarin mulki a matakin ƙasa. Saboda haka, ajandar sabunta fata ta Renewed Hope tana nufin tabbatar da cewa kowane ɗan Najeriya ya amfana da gwamnati. Muna girmama marigayi Janar Shehu Musa 'Yar'aduwa saboda hangen nesa da gudunmuwar da ya bayar wajen gina Najeriya mai haɗin kai. A saboda haka, gwamnatin tarayya ta amince da sauya sunan cibiyar nazarin man fetur da ke Kaduna zuwa Jami'ar Kimiyyar Ƙasa da Fasahar Injiniya ta Janar Shehu Musa 'Yar'aduwa. Haka kuma, na amince da karrama waɗansu fitattun 'yan Najeriya da suka fuskanci tsangwama, kurkuku, gudun hijira da wahalhalu domin kare dimokuraɗiyya, waɗanda suka haɗa da Barista Ayoka Lawani da Tunde Fagbenle, Oladele Alake, Olatunji Bello, Louis Odion, Segun Babatope, Sam Omatseye, Sir Ademola Osonubi, Bola Bolawole, Lade Boniola, Femi Kusa, Debo Adeniran, Chief Ayo Opadokun, Chief Ralph Obiora, Ose Osayende, Barista Osa Director, Farfesa Sylvester Odion Akhaine, Marigayi Dr. Arthur Nwankwo, Dr. Osagie Obayuwana, Dr. Joy Oke Odumakin, Barista Titus Mann, Joy Igbokwe, Richard Akinola, Marigayi Ben Charles Obi, George Mba, Dr. Niran Malaolu, Manjo Janar Ishola Williams mai ritaya, Femi Aborisade, Jenkins Alumona, Gbemiga Ogunleye, Muyiwa Adekeye, Babajide Kolade Otitoju, Ike Okonta. Haka kuma muna girmama sojojin da suka taka rawa a gwagwarmayar 12 ga watan Yuni da suka haɗa da Manjo Janar M.A. Garba, Brigadier Janar Lawan Jafaru Isa, Kanal Umar Faruk Ahmad, Kanal Sambo Dasuki, Kanal Lawan Gwadabe, Brigadier Janar Jonathan Dam Tenglong, Kanal Musa Shehu, Manjo Janar Chris Eze, Manjo Janar Harris Dzarma, Kanal Isa Jibrin, Manjo Janar Joseph Oshanupin, Kanal Olusegun Oloruntoba, Olugbede na Masarautar Gbede, Laftanar Kanal Happy Kefas Bulus, Kanal J. Okai, Kanal Emmanuel Ndubeze, Laftanar Kanal Yakubu Mu'azu, Brigadier Janar Yahaya Abubakar Etsu Nupe na yanzu, wanda tuni yake da lambar yabo ta ƙasa ta CFR. Za a fitar da cikakken jerin sunayen waɗanda za a karrama tare da lambobin yabon ƙasa da za a ba su a cikin kwanaki masu zuwa. 'Yan uwana 'yan Najeriya, shekaru 27 da suka gabata, mutane da yawa sun yi shakku cewa dimokuraɗiyya za ta dawwama a Najeriya saboda bambance-bambancenmu.
A yau kuwa waɗannan bambance-bambancen ne suke ƙarfafa dimokuraɗiyyarmu. Hanyar gaba ba mai sauƙi ba ce, amma 12 ga watan Yuni tana tunatar da mu cewa 'yan Najeriya ba sa karyewa. Za mu iya lankwasawa, za mu iya zubar da jini, amma ba za mu rushe ba. Mu sabunta alkawarinmu cewa wahalhalun jarumanmu na baya ba za su tafi a banza ba, kuma mulkin jama'a na jama'a, kuma domin jama'a ba zai gushe daga wannan ƙasa ba. Allah ya albarkaci jaruman dimokuraɗiyyarmu. Allah ya albarkaci tarayyar Najeriya. Allah ya ci gaba da albarkatar mu baki ɗaya. Barkanmu da ranar dimokuraɗiyya. Ni ne Bola Ahmed Tinubu, GCFR, shugaban ƙasa kuma babban kwamandan askarawan Najeriya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.